المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسط الباقية لا زالت إلا الأولى راكية. قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي جاي رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف العظيم. الحمد لله والعبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 208. Masail fiqhiyya a cikin mas'ala na fiqihu ɗariƙa. Fatawoyin Shehu Tijjani ilimi wanda ya amsa. Lau anu bi ƙauli Shehu Tijjani amsa ya ce, haƙiƙatul hukumin shari'i, haƙiƙa ya rataya da aikin taklifi, an ɗora ma kaza kai kaza, in ka kai balaga ka yi sallah. Waje kaza ka cire kaza, wannan shine. Akwai wanda ya rataya taklifi ne. Fama fin nususul kutubi, a cikin littafi wanda ya zo na ilahi, wato littafin da ya zo daga Ubangiji. Lahi bi zati shine abin da yake faɗan ƙaulun lahi bi zati, Ubangiji ne ya faɗa, ba faɗan annabi ba. Eh, ƙaulun lahi bi zati shine me a Taura, Injila, Zabura, Alfurqanu, wayannan ƙaulun lahi. A gane wannan tukuna. Yawa, in an gane fahimtar haka, to akwai fahimtar da take sama da wannan kuma. Fahimtar da take sama da wannan, ƙaulun lahi bi zati, shi ƙaulun lahi bi zati wa yake fahimta? Manzo Allah ne. Saboda haka mu matsayin dilala yake nuna mana. Dilala ne, isharatun wa dilalatun fi fahimil qur'ani, ba ainul qawli ba ne, ba ainul qawli na Allah ba ne, ba haka abin yake ba, ba wanda yake fahimtar illa rasulullahi. Kace alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, kaga alifun lamun mimun, haka isharatun wa idlalan.
Isharatun wa idlalan, yadda za ka gane ake gaya maka, amma yadda manzala ya gane daga wajen Rabbul Izzati ba irin alif ka kira lamun, ka kira sinun, ka kira sadun, duk za su zo haka. Wa ma umirat bihi rusulu, amma abin da aka hori annabawa da su harijan anil kutubi, shi kuma an fito da shi ne daga littattafan. Fal amru fihi mushkilun, al'amarin yana rikitarwa. Al'amarin manzala, in ce manzanni kawai, fi mushkilun, akwai rikitarwa. Wa zawalu iskalihi, amma abin da ya kawar da iskalinsa, kaga annabi zai ce, saboda haka hadisi kenan, annabi zai ce, to shi Allah a ƙa'ida babu annabin da ya taɓa yin ƙarya, ɗaya kenan. Yana da fiɗana, ya gane komai, yana da zaka, yana da fiɗana, gashi kuma aminun ne, amincacce ne. Saboda haka shi zai saukar da abin yadda yake, zai faɗa maka yadda yake, amma yadda yake yadda kai za ka gane a yanayinka. Kamar yadda mutum zai koya wa mutum alifun ba'un sinun mim, ko wance alifun ba'un sinun mimun alifun lamun lamun ha'un alifun lamun ra'un ha mim nun alifun lamun ra'un ha ya mim, misali Bismillahir rahmanir rahim. Kai ka san yadda za ka yi ka isar da saƙon ya ji, kai ka san yadda ka isar, amma ka karɓe shi daga Allah ga yadda yake kutubun samawiyya. Wanda ya zamo mushkila kuma daga annabawa ne wanda su, amma ba mushkila ne na bayan da za ka yi ka wuce su a fahimta ne. Wa zawali iskali, abin da yake cikin iskalinsa yanzu wanda suke cewa misali ba ruwansu da ƙur'ani, ba ruwansu da hadisi, boko zalla, I mean boko in ce ƙur'ani zalla. To zawali iskali anna Allah ta'ala ya ƙulu, yanda aka gusa da iskalinsa, a ce to Allah ya yi umarni a yi kaza, to kuma gashi nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kuma a yi kaza. Eh, Allah ya ce a yi kaza, manzo Allah kuma ya ba da izinin shi ma a yi kaza. To sai aka goma saboda kar a haɗa a gwamatsa wakila, saboda wannan ma'ana an bar ƙur'ani sai da aka haɗa shi tukunna, ko kuma ƙur'ani duk an yi, amma isharan manzala ya ba da izinin a yi shine uktubu li abi wani mutum Yaman, shine dalilin rubutan hadisi wakila, ko kuma yana daga cikin dalilin rubuta hadisi. Uktub li Abu Shah, a rubuta Abu Shah abin da ya tambaya. Rubuta hadisi sai ya zamo Amru bin Shu'aib ko waɗansu babin hadisin manzala da suka rubuta hadisin manzala. Dan amma a umarni.
Ba hada alƙur'ani ba. Rubuta alƙur'ani daban, hada alƙur'ani daban. Rubuta alƙur'ani wancan kowa yana rubuta abin da ya sani ya iya ne, dan ba duk larabawa ne suka iya rubutu da karatu ba. Kaɗan ne daga ciki wanda suke marubuta suka fara suke koyon rubutun, amma ana zoomin ɗinsa ne kawai za su dawo da abun, amma ba za su iya rubuta komai ba. To shikenan, tun da haka ne a hijira na da shekara 100 ba ɗaya ko ba biyu. Bin Abdulaziz ya yi wafati ne shekara hijira na shekara 101. Yana da shekara 101 a lokacin manzala sallallahu sai na Umar ya fara haɗa hadisi manzala. An yi gumu shi kansa wajen a yarda a rubuta hadisin, kamar yadda aka yi lokacin Umaru bin Khattabi lokacin haɗa alƙur'ani. To kaga a nan tunda wancan ƙur'ani an rubuta shi amma baya ƙirjin, yana ƙirjin mazaje, amma ba a haɗe a ce ƙur'ani an yi ittifaƙi an fitar da shi shi kaɗai a duniya ba ka ba yi haka ba. Eh, sai dai wannan ya karanta, wannan ya karanta, wannan ya karanta, wanda aka ce suke da haddan hadisi a iya tafakkuri baki ɗaya. Ubayyu, Abu Musa al-Ashari, Zaid bin Sabitin, ga suna dai, Mu'az bin Jabalin, su tara ne wanda suka haddace Alƙur'ani a su, amma waɗansu sun haddace, waɗansu babu, wasu su haddace ba. Kamar Abdullahi bin Mas'udin, shi ya haddace Sura 170 da wani abu ne a bakin manzala. Hafiztu min fami Rasulillahi nifun wa sab'una suratan, nifun wa sab'un suratan, ya haddace sura 70 da wani abu ne. To ga sunan dai a yadda abin da nake magana bambancin ishkalin. To tunda a lokacin kuma bayan an yi a wafatin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ne tukuna aka zo aka haɗa alƙur'ani, shi ma da rikita-rikita da darigiza an kai an kawo. Kuma wanda ya tsaya wajen haɗa alƙur'anin a lokacin wanda sayyidina Zaidu bin Sabitin, Sayyidina Usman bin Affan yana kan tsayawa, domin yana daga cikin madata alƙur'ani, domin tun zamanin da Abu Darda'i, Wamiru, Tamimu Dari, Sayyidina Usman bin Affan, Sayyidina Ubay bin Ka'b, Mu'az bin Jabal, Abdullahi bin Abbas da sauransu, Abdullahi bin Umma, Abdullahi bin Mas'udin da sauransu, su tara ne dai wanda suka haddace alƙur'ani, su tara ne. To a cikin wannan da aka zo haɗa alƙur'anin, an haɗa alƙur'anin ne da ƙyar, amma kowane aya in ta zo shaida biyu ake zuwa mata da shi, sai wannan ya ji, wannan ya ji, to kuna fito da shi sai sama da haka, amma ba shaida ɗaya ba. Shine dalilin Huzaimata ya kafa dalili da alƙur'ani, da haɗa alƙur'ani aka ba shi shaidan mutum biyu, a mutum ɗaya ne amma mutum biyu, inda ya faɗi wani abu Allah ya yarda, manzo Allah ya yarda, Ya zama shaida kai saboda abin da ya faru akan Huzaima shine laqad ja'akum rasulu ta zo a cikin Alqur'ani, yana jin ana karanta ta amma ba a same ta ba. Wakila wata yawman tarjuna fihi ila Allah, su ne guda biyu, shi kadai ne ya ba da shaida akai, ya ce wannan a cikin Alƙur'ani take aka sa, amma kowane shaida a ƙur'ani bibbiyu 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 mutane suke zuwa. Na'am, to kaga ya zamo duk wani mushkila an tsaye da Alƙur'ani yadda yake, an rubuta Alƙur'ani yadda yake. Saboda haka sai ya zamo zawali iskalihi abin da Allah ya faɗa kan annabawa. Annabawa na masu gaskiya ne, masu amana ne, ga zakayi, ga fiɗana, ga amana. Wannan shine ya sa Allah ya ce zawali iskalihi shine wa ma arsalna min rasulin illa li ba'a bi iznillahi. Kun fahimci magana? Wa ma arsalna min rasulin, ba mu turo wani annabi ba, illa li ba'a, sai dan abi shi bi iznillahi. Wannan kuma izin daga Allah ne. Wannan ai Qur'ani ya nuna cewa za a bi annabi, za a bi shi fi ma qala qaulullah subhanahu wa ta'ala ainihi wa zatihi. To saboda haka to za a bi shi kenan. To kuna fahimtar karatun yana da rikici ne, yana da rikici in ba a gane shi ba shine gabaki ɗayan aka gwarmai aka haɗa yadda aka haɗa, to za a sha wahala yadda aka sha wahala. Allah ya kiyaye. Shine wa ƙauli da faɗinsa man yudi rasula, wanda ya bi manzon Allah faqad ata Allah, Allah ya bi. Kaga an sake ƙarfafa ka kenan. Wa marasana min rasulin illa li yuta, ba mu turo annabi ba sai dan ya zama muku jagora ku bi shi, abun ku ya biyo ta hannun annabi. Yawa man yudilla rasula, wanda ya bi manzo Allah faqad ata Allah, to Allah ya bi. Kaga an sakan maka kenan, an zawali iskalin, an gusan maka da wani iskali, balle ka ce a kana kokonto, bayi da amana ne, bayi da fidana ne, ba shi da kaza, ba shi da babu wannan. Allah ya baka ko wannan dama. Wa qawlu da faɗin Allah yake cewa wayin tudihu, in dai kuka bi annabin ta tadu da ku shirya. Kowane annabi, kowane annabi alamilla wahida. Kowane annabi wayin tudihu ta tadu, in dai kuka bi shi kun shirya ko za ku shirya. Wa qawlu wa man shaqiqu rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa tabi ghayra sabilal mu'minina nuwalli ma tawalla wa nusli jahannam wa sa'at masira. Wanda ya wan shaqiqu rasula, wanda ya kokanto shakka, yayi kokanto yani bi anna amar rasul, domin horon manzon Allah huwa ainu qaulillahi, magana Allah ne, saboda sun fahimta abin da yake faruwa. Kun ga wannan malamai suka samu wirasa, su da su fassaranta da awwalu ma yajibu alal mukallafi tasiyu imani. Kaga tasiyu imani kuwa an tashhadu an la ilaha illallah ne wa anna muhammadar rasulullah. Ko ba shi ba ne? Shine. To amma ba haka aka gaya maka a cikin duk hadisi ba za ka samu wannan ba. To shine suke ce mar Kala Kato. Kun fahimta? To wannan ta inda za ka gane mutum ya zama jahili bi ainihi, domin maganan Annabi Muhammadu, Allah, magana Allah Annabi Muhammad ne yake ganewa. Magana annabawa malamai ne suke ganewa. Saboda haka tunda malamai ne suke ganewa, su ne ya kamata su yi bayani akan yaya abin yake. In aka zo aka duba sai ga sun ci amanan ilimi, Ba su ci amanan komi ba na ilimi, komi sun sauka da shi a manzilinsa. Me ya wajaba bayan awwalu ma yajibu alal mukallafi summa ma'rifatu ma yaslu bihi fardu aini, sai aka ce me ka hakami salati was sawmi was zakati. Dala bunil islamu ala me? Kaga abin ya fito. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, iqami salati, tayi zakati, sawm Ramadan, Hajj labati liman sta ilayhi sabila. Zaka ga wannan a cikin hadisi, zaka gane ma'anan wannan a cikin hadisin annabi, amma ba shine hadisin ba. Ana ganewa? To haka abubuwan suke. Kaga wannan la ta'ala Allah amara bi dati rasuli, Allah ya hori bin annabi fi kulli ma umira bihi, cikin duk abin da manzo Allah ya ce ayi, wani hannu ya ce kuma karayi. Kama kala fi ayatul ukhra, kamar ne ya faɗa cikin wata aya, mata kuma rasulu, duk abin da manzo Allah ya kawo muku fa khuzuhu, ku riƙe shi. Umma na hakum anhu, duk abin da manzo Allah ya hana ku fantahu, ku hannu. To summa in sha'i rusulu, sannan wannan kaga an tabbatar maka da annabi duk abin da ya faɗa daga Allah ne, babu wani abu na son zuciya. Dan zawali iskalihi, an kore maka dukkan wani mushkila. To in sha'i rusulu li kuma lazi laysa huwa fi kutubin al-mab'us fihi, shi kuma faruwan manzanni lilhukumi akan hukunci allazi laysa huwa fil kutubil mab'us bi, cikin abin da a Taura, Injila, Zabura, Furqan, manzala su kuma suna da dama su faɗa maka ga yadda ake son a yi, ga yadda ake son a yi. Kamar tadaribi dai, yadda za kowane malami ba irin koyarwarsa daidai kowa ba ne, amma a haɗu a wajen mutum ya fahimci abin da ake nufi. Da muna karatu alifun an baki wa wuzal, ko wanda yanzu suka zo ya suke yi alifun, ko alifun ba'un, ko ainun, ko an baki kenan, wawun, ko duk haka za ka gani. Me ya bambanta irin ishararmu da ishararmu na baya da na yanzu? Aiki ne kowa da irin hikimarsa wajen yadda zai isar da saƙon, amma dai abu ɗaya ne, ka kira sunan abun ka haɗa shi, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a ce ka fara. Kai ma abin da zaka koma can ɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ne. Haka ne? Huwa amrul ilahi, horo ne na Ubangiji, la yashakku fihi, ba a kokonto annahu min indillahi, daga wajen Allah ne. Wa akhazuhu lil hukumi, ka kama shi ya zama hukunci min indillahi, daga wajen Allah ne, bi ahdi umuri, ga lamarin yanda su lamari guda biyar ne ko huɗu. In ma min ɗariƙin nasfi, za ka ɗauki wannan wasiƙar yadda ya zo maka min ɗariƙin nasfi dangane da kaza da kaza. Wahuwa zai baka amrul qat'i, yanke al'amarin daga Allah ne. Wai ma min ɗariƙe asrarin, ko ta hanyar sirri, wahu amrul qat'i aidan, shi ma al'amari ne yanke daga Allah ne. Wai ma min ɗariƙe ilhami, ko kuma ta hanyar ilhama, wahuwa qat'i, shi ma qat'i ne aidan.
Wai ma min ɗariƙil wahayi, ko kuma ta hanyar wahayi, bi wurudil malaki, mala'ika ya zo alaihi, ya zo wajen annabin bi amrillahi mujarradan, da horon Allah mujarradi an ƙaulillahi, amma ba ya faɗa masa ya yi aiki kaza, amma ba nassin kamar yadda yake ba, ta sha ba al'amuru wahu kadai, shi ma hanya ce kadai. Duk wa'innan hanyoyin kaga annasfu, dariqul asrari ko ilhami, dariqul wahayi, kagansu duk ga baki ɗaya suna zuwa wajen Ubangiji da wannan, wajen annabi da wannan hanya guda ku: annasfu, asraru, wahayi, dariqul ilhami, dariqul wahayi. Dariqul wahayi. Wayannan duk haka suke zuwa ta hanya guda huɗu. In suka zo kuma horo ne daga Allah, yawa horo ne daga Allah, haka Allah yake nufi. Dukkan su ana kiransu qadayyu. Faman nasbu, a nasba na farko, fa huwa amrun ma'lumun lirrusuli, shi al'amari ne sananne ga manzanni alaihi salatu wassalam fi hadaratul ilahiyya. Nasba ya danganin annabi da Allah, nasban kenan. Ai ka san annabi yana da amana, annabi ba mai ƙarya ba ne, ba mai hayinci ba ne, sadiqun mai gaskiya ne duk wani annabi. Kaga wannan nasba ta nasabtu tsakanin an riga an san wannan ko saduqun zul amanati zu fidanatin zu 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 zu, an sani. Babu wani annabi da yake ajiye wani abu a gaira muhalli, babu shi. To kaga nasban yaya suke, ya yarda da Allah, Allah kuma ya yarda da shi. An rufe wani kofan ko shine malumin. Kullaha mutanasibatun ala qanunin, dukansu sun yi munasaba ala qanun la tanafaruhu hikmatu, babu wanda ke kore shi daga hikima. An talida al'adamiyatu himaran, a ce mace ta haifi jaki. Saboda haka an san abun ba zai fito ba. A abin da aka faɗa makan nan wajen amana, sidiku, tabligu da fidana da sauransu, duk an san ba yadda za a yi mace ta haifi jaki, ba yadda za a yi. A wajen malan, ko kuma mace ta haifi raƙuma walaksu, ko kuma raƙuma ta haifi mutum, ko jaka ta haifi mutum. A'a, magana ce wanda ta fito min jihatin nasbi. Me ya haɗa? Abin da ya haɗa nan kuma shine zai haifu. Ladan mutanasib, saboda bai dace ba a yi haka. Fa inna liyin qida lillahi, yanke wannan hanzarin na Ubangiji ya riga ya nuna maka. Kawai ko ka yadda ko jahala ta sa ka ja, ko ka yadda ko jahala ya sa ka ja. Wayin kana al'amru sadiqan, idan al'amarin ya kasance gaskiya ne, la ya tauqafu ala wujudi shay'in wa adami, mutum ba zai tsaya akan samu wani abu ko a ce a rasa shi ba. Lano yin kiɗa bi hukumin mashi'ati, an yanke shi ne da hukuncin mashi'a. Wahiya ita kuma mashi'a la ta tauqafu ala shay'in, ba ta tsaya kan komi, walakinahu sai dai shi jalahu fi alim hukumihi, Allah ya sanya cikin alim hukumi nasban, wajen nasba hakiman gwani ne. Allah ya kaufi in iqtida'u lillahi, ba wani abin da ke faruwa cikin kuwan lamarin Allah illa fi qabiliyati dabi'ati, sai ta muqabalan ɗabi'a.
La gairu, ba ta wani abun ba. Fa inna zara masalan, shi in ce tsiro bai ko sun mai ta halalaha zaran kamilan, a ce kuma wai ya fito, tsiron ya fito da kyau. Wai hariju kama huwa fi turab tayyib, abinda aka sani ana no ana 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 shuka ne a ƙasa mai kyau. Falata ta babu abin da zai zo liyadamin nisbatul qabliyati, gabarin nasfa na qabliya lahu, wala ya ta masalan huruju zar, baya yiwa a zo da tsiro ba da bazarhi fi ardin, a zo da shi bayan noma shi cikin ƙasa, ila bitura tayyib, sai a gurin da yake da ƙasa mai daɗi, wa ƙazfin ma'i, kuma zuba ma ruwa, aw tara fi sama tambihun go, aw tara fi, ko ka gani sama can akwai tambihu ne, tanihu riyahu. Na ila an yasira zar'an kamilan. Kaga rana da iska, komai da kake gani rayuwarsa tana faruwa ne da ruwan ne sarmadan ba zai yiwu ba, in kuma rana ne sarmadan ba zai yiwu ba, in iska ne sarmadan ba zai yiwu ba. Saboda haka rana akwai abin da take zuwa da shi wanda take amfanar da mu da shi, iska akwai abin da yake zuwa da shi wanda yake wadatar da mu da shi, sannan ruwa akwai abin da yake zuwa yake wadatar da mu da shi, wanda in aka bar ɗaya ne kawai ba zai yi ba a rayuwar gabaki ɗaya, ba rayuwar bishiya ba ma, kowane irin abu ne ba ya yiwuwa haka. Allahu akbar. Wa biduni hadhihi al-umur, in ba wannan al'amari, la ya kharju zar'an kamila, ba a samun tsiro ya fito cikakke, li adamul munasabati, saboda bai dace ba, li faqad qabiliyati tabi'iyya, da rashin muƙabala na ɗabi'a. Wa hakaza, haka haka abin yake. Kaga mun ga ɓangaren nasba kenan. Wa ma tariqul asrari, a hanya kuma ta sirri, fa huwa ilmun sabitul lirusuli, shi ilimi ne tabbacecce wajen annabawa alayhi salatu wassalam. Mahama amarahumullahu bi amrin, duk lokacin da Allah ya hore su da umarni, wani hawan bin nahyi, ya ne su da abin da aka ce, a talahum ala sardi zalika, za a yi masu itala'i wa annabawan ala sardi da zalika, tafi akan wannan nafa'an wa darran, ko in sun faɗi abu, to in aka faɗi abin sirri ne, to har abada haka ne. In sun hana abu, to haka, in ba su hannu ba, shi ma nafan ko wajen amfanuwa, wa daren ko wajen cutarwa, shi ma haka yake. Eh, dai abin da aka ce in ka yi sata akwai abin da zai taba ka da shi, in ka yi zina akwai abin da zai taba ka da shi, to wannan cutar tana. Saboda haka in ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, to akwai abin da za ka haifar a cikin tsoron Allah. To wannan abin yana nan a sirri ne Allah yake tabbatar ma annabawa. Wa haza maqulun lahum, wannan an fahimci haka, ma'lumun min amri lillahi, an sani daga alhoro na Ubangiji. Faiza limar rasulu haza, idan aka san da manzala wannan, Ai amrin ka allam ya tifi qawlu subhanahu wataala, kaman ba wani magana da kawai annabi ne zai dinga gaya maka, in kai kaza ayi maka kaza, in kai kaza ayi maka kaza, in kai kaza ayi maka kaza. Wannan sirri ne, Ubangiji ne yake sa wannan sirrin a jikin ɗan adam, a jikin annabi. Waje da sirri allazi ayanahu, zai samu wannan sirrin wanda aka nuna masa fi amrillahi, da horon Allah ne, fi amrin akhara, a wani horo daban, umira bihi, za a ce yi amfani da shi, a wani ha'anu, ko a ce a hana, lissirrin lazi Allah mu, saboda sirrin da Allah ya san da shi. In ka sha giya sai ka je ya ce yukhamir lakara, ba za ka gan shi a ƙur'ani ba, amma za a gaya maka fajtanibu, ku nisanta kawai, ko yawa haka da ce. To amma annabi shi kuma sirrin da aka nuna mara aka gaya mar dokto ne, sai faɗi yanayin yadda abubuwan suke. Haza huwa hukumi, wannan shine hukunci min dariqil asrari, ta ɓangaren sirri. Wa ma dariqil ilhami, amma ta hanyar ilhama, fa huwa imma bi talqi, ko a gamu da wahayin da annabin, aw bi liqa'in, ko a turo masa, aw bi liqa'in, ko shi ya gamu da, ko a turo masa ilqa'in, a turo masa, aw bi liqa'in, aw bi liqa'in, ko su haɗu da wani, ko a zo wajensa, ko ya zo, ko a turo masa, ko ya je. Amma talaki, in aka turo masa kin neman ilimi, kashfan, wajen yayewa, fa yujabu fihi ne, sai a faɗa masa a wannan lokacin annal hukuma fihi, wannan hukuncin abun fihi kaita kaita, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, amran wa nahyan, horo da hani, waho kadai, shi ma ilimi ne kadai min hadaratullahi. Wannan bi liqa'in, ko a haɗu, wahu amrun, shi kuma al'amari ne ya tawajjahu min alhaqi, wanda yake fuskantowa daga Ubangiji ila Rasulullahi alayhi salatu wassalam, zuwa ga manzani, ala bagatatin min rusuli, kawai sai ga wani manzo ya zo masa da wani abu, bagatatin min rusuli, daga manzanni, wala gairi tawjihin, ba tare da ya fuskanci abun ba, li talabi su'ali, ba sai ya nema ba, kawai za a turo masa ne. Anil hukumi, ce akan hukunci kaza, to kaza za ka yi. Fowa ilqa'in shine bambancin ilqa'i da liqa'i. Wa kullal amrayni, dukansu yutlaqu alaihim al-ilqa, da ana ce musu an gaya masa, an sanar da shi, ya gamu da shi, an sanar da shi. Watalqa illa annahuma, sai dai su ya tarika ni su rabu, fi ma ya tawajjahu fi rusulu, cikin abin da Ubangiji manzala ne ya yi tambaya ila hadaratin wa man jaa ala ghairi tawjihin, da kuma an zo masa da labarin bai je ya tambaya ba. Shine bambancin liqa'i da ilqa'i na ilhami. Wa man liqa'u fala yazkuru, amma shi gamuwa fala yuzkaru, ba a mata shi, wala alamu, ba wanda yake sanin sa illa arbabu, sai wanda suka cancanci, wanda suke cikin wannan zubin. Wa mal wahyu, shi kuma wayi fa ya ti fil malaku, shi mala'ika ne ke zuwa masa. Ya ti fil malaku, mala'ika ne ke zuwa bi amrillahi, da horon Allah, muhabbiran, yana ba da labari, bi amrihi, ya faɗa masa ga abin da Allah zai yake nufi da shi. Amran, ya umarce shi ne, wa nahayan, Ko ya hana shi ne. Le rasuli alaihi salatu wasalam, wannan daga wajen horon daga wajen Allah ne ke turowa manzo Allah mala'ika. Lakin sai dai wurudul malaki bi amrin, zuwan mala'ika ya zo maka da horo bi amrin mujarradan an qaulillahi, da horo mujarradi an qaulillahi, daga faɗin Allah almasmu'u min zati, yana ji ne daga zatin Allah ake faɗa masa. Ana faɗa masa kaman duk abin da zai ji, inna sanulqi alayka qawlan saqilan ne. Sanulqi alayka, shi maganan ba daga Jibrilu ba ne, a'a, maganan an sa hanyar jin Jibrilu ne zai zo ya zama kamar wasila tsakanin Rabbul Izzati da Allahu, amma shi ne mai isar da saƙon, amma kuma maganar saƙon daga Rabbul Izzati ne. An gane? Wa zalika al'amru, wannan shi ma al'amarin fi haqiqati, a cikin haƙiƙansa, lam sha illa na qaulin baya faruwa sai daga faɗin Allah. Saboda haka an sa shi ne wasiɗatun kawai, amma ba shi ne magana Allah ne, amma Allah ne yake ganin dama, kamar yadda aka yi babul ilqai na ilham, kaga ba mala'ika ciki, kamar babin asraru ba mala'ika ciki, babin nasbu, yadda abu ne ya faru wanda tana ake sanin sirrin Allah gaba ke ɗaya. Wa hidabullahi ta'ala, magana Allah ala qismaini, ya kasu kashi biyu ne. Hidabun fi alamul hikimati, Allah yana magana, wannan rikici ne, alamul hikimati wa alamul mashi'ati. Wannan da yawa da yawa na ji wayannan mutanen ba su fahimci, ba sa gane wannan magana a cikin alamul hikima ne, ba sa gane wannan a cikin alamul mashi'a ne. Saboda haka in suka zo ko sai su condemning nassin Qur'ani, amma ba wai sun sani ba.
Ai su ahalan.
To
Kuma sun kasa gane cewa
ba su sani ba, ba su kuma yarda ba su sani ba. Duk wani abu shine maganar na ce manzo gabaki ɗaya an turo annabawa da shirya ne, an turo shaidan da bata ne, dukkan ma'aikatan Allah ne. Ai wani ya zabura ya ce ai shi bai yadda ba, ai Allah bai ce Allah ba horo da alfasha, kaji mahaukaci. Allah ba horo da alfasha, tunda Allah ba horo da alfasha, to in kuwa ba horo da alfasha ba horo ba ne, alamul hikimati ne wa alamul mashi'ati. A nan abin da za ka fitar da ilimi kenan. Amma in ka buge kana zaton ka kawo nasin Qur'ani ka sha wahala. Shin shedan shi yayi kansa?
Allah.
Ashe yana da iko shi shedan da zai batar, saboda shi ma ilahu ne.
In dai haka ne.
In dai haka ne.
Kwarai da gaske. In dai haka ne.
Shedan yana da iko saboda shi ma ilahu ne. In kuma yana karɓan izini ne kafin ya yi, to Allah ɗaya ne. In kuma ba haka ba, to malam ɗan daudu ne.
Bai sani ba.
Bai fahimci komi a cikin addinin ba.
Zai gyara.
Saboda yunkuri ka ce da aka dinga attacking ɗin kowa ba gaskiya ba ne, ba zai yi ba, saboda baka san yanayin abu kuma nassin ƙur'ani za ka je ka taka. Yanzu misali yan ce maka komin rashin mai hankali a wani majibu
Wala mukallaf.
al mukallafi tasiyu imani suma yaslu ma'rifatu ma yaslu bi fardu aini, sai a ce ka haka misalati, ya ce wa zakati wa saumi wal hajji.
Kuma ma'arifa.
Misali duk abin da ka faɗa nan fassaran hadisin annabi ne, ba shi ne hadisin ba. Shi kuma magana mazala fassarar nassin ƙur'ani ne, ba shi ne ƙur'anin ba. Haka da ka gane Yadda annabi ya fahimci abin yadda yake daga wajen Allah, ba haka kai ka fahimta ba. Saboda haka irshadi ne wa dilala. Irshadi wa dilala shine kawai. Kai dai ka gane Allah da yake ya tara mu cikin gidan tsira. Hidabun fi alam hikimati wa hidabun fi alam mashi'ati. Kaga wannan dole sai ka gane shi. Ka san magana la alamul hikimati, ka san magana la alamul mashi'ati. Allah ne zai ce je ka kai sata, shi zai hore ka, ka je kai sata. Amma in ka je sai ce to ka ji tsoron Allah, haka kuma zai gaya maka, ka ji tsoron Allah. In ka ɗauka, in kuma ka kada nafsu, wannan hawa mutba'an wanda ka kada ita, laysa alqawi bi suratin walakin alqawi man malaka nafsahu inda al-ghadabi. Amma Allah ne zai baka dama. In ka je ka yi ka ɗauka cap, sai ya ce an kama ka, kuma Allah ne zai kama ka, shi zai kama ka, kuma shi ya hore ka. An yi ma sakiwa wai ne, fa hadainahum najdaini falaqta hamal Aqaba, ayan barka ruwa. Kai ya kamata sai ka zo sai kuma ka gwada ƙarfin imaninka, domin an gaya maka sai an ja da kai. Zuciyarka wa ma bari'un nafsi inna nafsa la amarata bisu'i illa ma rahima rabbi. To komi kau ka fada, saboda baka da uba, baka da wanda zai hana ka, baka da malami da zai maka tsawa, ba wanda kake jin shakkansa. Ai komi za ka yi, komi za ka yi, tashin sakali za ka yi. Komi ya zo maka, komi ai sakali ne, ba bari yi a ba zai yi ba. A ce ba wani zai ma mutum fada. To wannan shine ake nema, da wannan ne mutum yake samu ya zamo mutum. Amma duk duniyan nan ba wanda ya sai ya gaya maka kaji, ai ka faɗi, ya ka faɗi warwas. Allah ya kiyaye. To wannan abin da yake faɗa alamul hikimati, alamul mashiyati, wakilal hidabaini sahihun sabitun. Horo da ya ce ka je ga ka ka je kai sata, kofan gidan a buɗe yake kuma akwai kuɗi a gurin. Eh, gashi nan, iba iba, kana shiga sai a rufe ƙofa, a ce an kama ka. Me shigo da kai? Sai me? Waye tura ka? Waye kuma kama ka? Shari'a sai ta hukunci. Yanzu duk mutumin da ya kashe mutum, mutum yana kashe mutum ne? Ai ba wani mai kashe mutum, Allah ya taffal an fusa yana mutiya. To amma kai suka je ga malakali ka ce ba kai ka kashe shi ba, Allah ne, inda bai ga dama ba da zai mutu. Ka gaya wa alƙali haka. To amma alimul hukunci ne wal mashiyati, alhikimatu wal mashiyatu. Sai a ce mutuwar ta tabbata a hannunka, kai ne asbabu, kaga nasba asababu, kana da gaskin sabai. To irin wayannan abubuwan sai mutum ya fayyace tukuna a ilimi zai tafi ya amfanar da al'umma. Amma ba dan haka ba haka ba, amalu amalan salihan ne wa akhara sayyan. Allah ya kiyaye. Dukkan su daidai ne, da khidabul hikimati da hidabul mashi'ati. Ha idza arna an nuhlika alqaryata amarna mutarafiha fa fasaqu. Ba Allah ba ne? Iza amarna an nuhlika alqaryata, idan muna son mu halakar da alƙarya, amarna mutarafiha, sai mu sanya masu mulkin gidan, masu girma a garin, fa fasaku, sai su fasikanci, sai kuma makama su. Wannan duk gaba da ba yanda za ka yi kakkauci.
Sarihi nafsi ne sarihi.
To wa tuminuna bi ba'd kitabi takfuruna inna la la ya'muru bil fahsha'i. Duk wanda aka kashe, duk wanda aka kashe Allah ne ya ce a kashe shi a lokacin.
Ya rage alƙali su je su yi aiki. Ya rage.
Ja'alna li kulli shay'in sababa.
Sababa. Itikadi wa imani bi, kai itikadi kai imani da shi. Fa hidabuhu, maganarsa fi alamin hikimati, cikin alamin hikima qawlu subhanahu wataala. Ya alamin hikima yake zuwa? Wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'budun. Kaga alamin hikimati ne. Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mana. Ka gani? Ba mu halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mana. Alamul hikimati ne. Ai la wajaba alaihim ibadati, mun wajabta musu ibadan mu. Fa in wafu biha, idan suka cika, asbatuhum, sai mu tabbatar. Wayan halafu, in suka saba, istahaqul quwwata minni, sai kuma mu gamu da su. Haka ne an bayar da wannan samfur ya fito. To wai da fi alamul mashi'ati, shi kuma magana cikin alamul mashi'ati, qawlu subhanahu ta walau sha'a rabbuka la ja'ala nasa ummatan wahidatan. Da Ubangijinka ya so sai mu sanya dukkan al'umma su zama abu ɗaya ne, dukkan su zama masu bi, ba wanda zai saba. Wala yazaluna muktalifina, sai ya wannan su bi wannan su saba. Kaga alamul mashi'ati wa alamul hikimati kenan ko? Wa min al khidabi, a cikin hidaba fi alamul hikimati qawlu ta'ala wa ma arsalna min rasulin, ban mu turo wani annabi illa li yuda, sai dan abi shi bi iznillahi. Wal khidab bin mashi'ati, shi kuma hidabul mashi'ati, walau annana nazzalna ilayhi malaikata, da mun saukar da mala'iku akan abin da ake nufin si, ba wanda zai ko ya ce illa in ya sha Allah, sai abin da Allah ya so. Fa fil ayatul ula qawlu subhanahu wa ta'ala wa ma arsalna min rasulin, ba mu turo wani annabi illa li yuda, ai asbata al-imanu, imani ya tabbata mamlukan lil ibadi, gabayi ne. Wa fil ayati sani na biyu jarradahum an al-imani, an cire su gabarin imani, an mai da su a buga kenan. Wa na la yakunu illa bi mashi'ati, ba wani abin da zai kasance sai cikin mashi'an Allah kenan. Ka gani, walau sha'a rabbuka lajala nasu ummatan wahidatan fala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbi walizalika halaqahum. Kaga ai an sake to inta wannan min imla'i alaina tambayin shi yadda shauti ya ne magana kai kenan. To wannan idan mutum ya duba ya ishe ka ka gane alamul hikimati wa alamul mashiyati. Eh, ba Allah yana sani, walau sha'a rabbuka lajala nasu ummatan wahida. Eh, da Allah ya so to kun ba hakan ya so ba. Amma hisabul hikimati an gaya maka ne wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'buduni. Kabi kawai abin da kace ma kenan. Amma sabawa zaka saba. Saboda haka wannan sabawan a kansa zaka duba shi kuma. Wancan an umarce ka ma halaktul jinna wal insa illa liya'buduni. Wannan kuma an nuna maka dole za a samu sabawa. Yau kana dan mumini mumini, gobe kana dan munafiki munafiki, har sai kai istiwa'i ma a wajen Allah kuma. Amma faɗi tashi ne, wani kuma a yi shi zar wani wa minkum man yulada mu'minan wa ya mu'minan wa yamutu min, kaga irin wannan kenan. Wa minkum man yulada kafiran wa ya kafiran wa yamutu kafiran. Ba ce yi ba ne? An ce amma kaga ma sha rabbu. To waye yayi? Da Allah ne.
ولذلك خلق.
Walizalika halakum wa tammat kalimatu rabbika sirkan wa adala. Eh. To wannan shine. To wannan duk abubuwan da mutum bai sani ba, masu shigogo ɓangaren ilimi ahir su kiyaye ɓangaren da Aka san wanda suka san abu, almuhaqqiquna almudaqqiquna fil ulumi, a ce za zuwa taka su da ta tuntube ana fadawa kwata, sai mutum ya yi shekara 30 tukuna zo ce ya gane a lokacin. Bayan ka halaka da mutane duk ka sa su sun rashin kunya wa mutane. Eh, ka sa a mutu a je a sha wahala, ba ce ka zamo abin da ka cancanta ba, sai ka zama karɓaɓɓe, ka zauna a kan abin da kake kai.
Kuma an mutu akan
To shi ne ya kamata a ce mutum ya bi. Ba za ka yi ba yadda ka yi ba yadda ka zamo malami ba, sai ya zamo ka ba da kiyayewa, domin Ubangiji ya ce fala taqaf ma laysa laka bihi ilmun.
Musamman.
Ka gani, ba maka izini ka yi bayani akan komi ba. Su ko mutane suka ce ba wanda ya isa. Allah ne hana, suka ce a nomino bi ba ne wa nakfuru bi ba, wannan dai ba za mu ji ba. Eh, wannan dai ba za mu ji ba. Eh, kuma duk nassin Qur'ani. Zaman lafiya shine abin da Allah ya sa. Wayannan bayan Allah mutane ne wanda suke sun zam duk abin da kake nema ilimi sun haɗiye. Tukuna suka zazzago muku ga fa manufan annabi, ga manufan annabi, ga manufan annabi, ga manufan annabi. Sai kuka ce ba za ku yadda ba. Waye sunansa? Sunansa Shehu Abdulkadiri ko sunansa Shehu Tijjani. To sunan laifin ma Abdulkadiri Shehu Tijjani ya bata lamana. Ga baki ɗaya duk abin da ya fito ta wajen su. Karma ya da shikenan. Saboda yan bindiga daɗi. Allah kiyaye. Allah rufa asiri. Allah taimake mu, albarka manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir lak lak wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri midar صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الفاتحة. السلام عليكم.
Assalamu alaikum.